Muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku ji tsoron Allah. Ina yi muku wasici, ina yi wa kaina wasici da mu ji tsoron Allah. Babu wata matsera, babu wata mafaka da za ka gudu ka fake mata a matsayinka na musulmi daga wuta ka kuma shiga aljanna, saboda wannan matsera da kai riko da ita, sai wato ainihin da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya mana wasici, ya hore mu da mu ji tsoronsa a cikin littafinsa mai tsarki a ayoyi da yawa, ba aya ɗaya ba. Daga cikin waɗannan ayoyi, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah a matsayin abin bauta, Muhammadu kuma wanda za ku bauta wa Allah bisa koyarwarsa, to ittaqullah, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, haƙƙa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoronsa, wala tamutunna, kada ku sake mutuwa ta riske ku, illa wa antum muslimun, face kuna masu cikakken miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta yanda in ya ce ku yi ku aikata, in ya ce ku bari sai ku bari, ba kwa yin wani addini sai abin da Allah shar'anta akan harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa wannan ɗabi'a ta tsoron Allah shine wasiyar Allah ga wannan al'umma, shine wasicin da Allah yi wa ahlul kitabi kafin wannan al'umma, Yahudu da Nasara. Allah ice: wa laqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum, kuma tabbas mun yi wasici ga waɗanda muka ba wa littafi kafin ku, ya ku al'ummar Muhammadu dan Abdullahi farin jakada, wa iyyakum, kuma mun yi muku irin wannan wasici. Me wannan wasici? Anittaqullah, ku ji tsoron Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa tsoron Allah shine sababi, hanya ɗaya ɗaya da take tabbatar da cikar mutum. Ita ce abin da ake gina wato ainihin a wane ne ya fi wani, ita ce ake gina falala a kanta da taƙwa ne. Taƙwa ita ce sikelin gane wane ne ya fi wani. Ya ku bayin Allah masu girma, Allah yana cewa: inna akramakum indallahi atqakum, tabbas wanda ya fi kowa falala a cikin ku, ya fi matsayi a gurin Allah, shine atqakum, wanda ya fi jin tsoron Allah. Inna Allah alimun khabir. Allah ya ce Allah masani ne, kuma zai ba ku labari dangane da abin da kuke aikatawa. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa tsoron Allah shine wato ainihin aiki da umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsoron Allah shine bautawa Allah shi kadai a bisa koyarwar manzon Allah shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Ka kadaita Allah da bauta, ka kadaita manzon Allah da koyi a cikin wato ainihin yanayi na bautawa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda idan ka haɗa Allah da waninsa ka yi shirka, to kuma in ka haɗa manzan Allah da waninsa ka yi bid'a. Shi isa bid'a ƙanwar shirka ce. Shi isa duk wanda ya doge a cikin bid'a, haɗa manzan Allah da waninsa, to za ka wayi gari kuma yana zai wayi gari kuma yana haɗa Allah da waninsa subhanahu wa ta'ala. Saboda abin haka ya taho, a bauta wa Allah shi kaɗai bisa koyarwar manzan Allah shi kaɗai, dan manzan Allah shi kaɗai shine ya san saƙon Allah da zai isar da maka. Idan kuma ka je kake bautawa Allah bisa koyarwar wani manzan Allah, to wani manzan Allah yana kawo ma saƙo ne daga wani Allah, to a ƙarshe zai ɗauke ka ne ya kai ka zuwa ga bautar wani Allah. A bautawa Allah shi kaɗai bisa koyarwar manzan Allah shi kaɗai, wannan shine tsoron Allah, wannan shine taqwa, wannan shine abin da hanya ɗaya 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 tal da za a shiga aljanna da ita. Ya ku bayin Allah masu girma, ya ku bayin Allah masu girma, ku biyo ni mu je gaban Umar bin Abdul Aziz. An tambaye shi wai menene tsoron Allah? Ice laysati taqwa bisiyamin nahari. Shi fa tsoron Allah ba wai yini ana azumi ba ne, wa bi ƙiyamin laili, ba kuma kwana sallah ba ne. Tsoron Allah ba iya wannan abu ba ne ba, sai ce walakin na taqwa, sai dai abin da ake nufi da tsoron Allah, tarku ma harrama Allah, ka bar abin da Allah ya haramta, wa ada'u maftaradallah, kuma ka aikata abin da Allah ya farlanta maka. Wannan shine tsoron Allah. Idan Allah ya haramta bid'a, ka hannu. In Allah ya farlanta ma koyi da sunna, ka yi aiki da sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu ƙirƙira a cikin addini, ya hana mu ƙirƙira a cikin addini, ya wajabta wa yi wa manzon Allah da'a. Ya sunansa Allah ice ati'u Allah wa ati'ur rasula fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Mu kiyayi kirkire-kirkire a cikin addini, kuma wajibi ne mu koyi da manzon Allah. To kai ka bar abin da Allah ya haramta ma, kai riko da abin da Allah ya farlanta ma, wannan shine taqwa, kuma da wannan kadai za a shiga aljanna. Uiddat lil muttaqina, Allah ya tanadi aljanna ne dan masu tsoron sa kadai, su kadai. Wanda baya tsoron Allah, wannan ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa wannan ba tamu wasici ne muke yi, muke cewa ku ji tsoron Allah, ya ku ‘yan bid'a, ‘yan san zuciya, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye abin da Allah ya haramta na bid'o'i da ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini. Ku ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyayi kansu waɗanda suke saɓa wa umarnin Allah da manzon Allah, an tusibahum fitina, wata fitina fa za ta same su, aw yusibahum azabun aliyyim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su a duniya. Allah zai fitine su, ya danƙe su, su je ga wurin Allah kuma ya riskar da su azaba mai raɗaɗi. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha. Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahdatha fi amrina hadha, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan lamari na. Me wannan lamari? Me lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Za ka gane haka in ka koma hadisin kilili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabban Madina suna noman dabino, suna wa wannan dabino ɗin aure, sai iya yi ‘ya'ya. Sai annabi ya ce, kai, ai ni a gani na ko bai ku yi mar aure ba, in kuka rabu da shi zai yi ‘ya'ya. Su kuma suna ganin a annabi ne ya faɗa, kawai sai suka daina yin kilili. Malam, a shekaran nan sai dabino ya ƙi ‘ya'ya. A to annabi ne ya faɗa. Sai suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulallah, ka ce ko ba mu yi wa dabino kilili ba zai yi ‘ya'ya, kuma ga shi ba mimar kililin ba kuma ya ƙi ‘ya'ya, ya haka ya Rasulallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, antum a'lamu bi dunyakum, ice ku kuka fi sanin harkar ku ta duniya, noma ne, technology ne, ƙira ne, kaza, harkar gina duniya, harkar kaza, yin tiles, ƙirƙiro handset, ƙirƙiro agogo, ƙirƙiro carpet, ƙirƙiro kaza, fankoki, ku kuka san wannan, ni ba harkata bace ba. Me harkata? Addini, addini. Shi isa Allah ice da shi, innama anta munzir, kai fa Muhammadu mai gargaɗi ne. Wa ma ala rasuli Illa al-balaghul mubin. Ba wani nauyi da manzo yake da shi sai isar da saƙon Allah. Shi isa da ya gama isar da saƙon Allah, Allah ya saukar mar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ice da su: khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'daha. Ice ku zo ku koyi aikin hajjin ku a gare ni, wataƙila ba zan ƙara ganin ku ba zuwa wata shekara, kafin wata shekara na rasu, saboda ya gama aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah isa ana ganewa. Kenan meye lamarin manzon Allah? Lamarin manzon Allah addini. Ka danganta wa manzon Allah lamarin duniya da duniyanci, wannan tauye daraja da mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kene da an a wannan hadisin in muka dawo da ya ce man ahdasa, duk wanda ya ƙirƙiro wata ƙirƙira, fi amrina, a cikin lamarinmu, yana nufin me? Addinin musulunci. Ka je ka kirkiro carpet, ka kirkiro tiles, ka kirkiro fanka, ka kirkiro solar, ka kirkiro agogo, ka kirkiro kaza, ka kirkiro mota da jirgi, duk wannan ba a cikin lamarin manzon Allah ba. Amma ka kirkiri wani abu, ka ce wannan abin idan an yi Allah zai ba da lada. Kana cewa Allah zai ba da lada, to ya zama addini. To ka kirkiro wani abu fi amrina haza kenan, a cikin wannan lamari namu na musulunci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ma laisa minhu, abin da babu shi a cikin addinin, babu a ƙur'anin Allah, babu a ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ne addinin ba. Shi yasa Imamul Barbahari ya ce as-sunnatu hiyal islamu wal islamu huwa sunna. Ice koyarwar manzon Allah sunna ita ce musulunci, musulunci shine koyarwar manzon Allah. Shi isa Aisha radiyallahu anha ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah gaba ɗaya fa Qur'ani ne sallallahu alaihi wasallam. To kenan fi amrina haza ana nufin kirkira a cikin addinin Allah. Ma laisa minhu, abin da babu shi a cikin Qur'anin Allah, fa huwa raddun, abun watsi da shi ne, Allah ba zai karɓa ba. Shikenan ba zai karɓa ba, kuma ka ci bilis. Malamai suka ce ina ga hadisi can, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya kirkiri bid'a a garin Madina ko ya taimaki wanda ya kirkiri bid'a, ba kai ka kirkira ba, wani ne ya kirkira, sai ka ɗauka kake aiki da ita, ka taimake shi. Ko kuma ka ce a wannan bid'a ce mai kyau, ka taimake shi. Ko kuma aka zo ana bayanin bid'a ce, kai kuma kake ƙoƙarin sai ka kare, ka taimake shi. To Annabi ya ce Allah ya tsine wa wanda ya kirkiro da wanda ya taimake shi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan Annabi muke karanta fa, ayoyin Qur'ani fa muke karanta fa, ba fa ma faɗar ra'ayin kowa ba, ba ɗabi'an mu bace ba. Haramun ne hujja da ra'ayi a addinin Allah ba a wajen mu ba. Ba a hujja da ra'ayi da son zuciyar wani, da fa Qur'ani ake hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa zai yi magana a ce ba a yadda ba, ba za a karɓa ba, an ƙi a yi, in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Imamu Malik ibn Anas, Imamu darul hijra, ice kullu yu'khazu min kalamihi wa yurad. Kowa in yi magana za a iya karɓa in ta yi daidai, za a iya kuma ƙin karɓa, a ce an ƙi a karɓa. Sai ce illa sahiba hadhal qabri, in banda ma'abocin wannan kabari, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa wanda ya kalle mu, iki ke sauraron maganganunmu, in yi mana adalci zai ga aya muke ja mu karanta hadisi. Allah isa ana ganewa. Ya ku bayin Allah masu girma, Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar uwar mumine, Allah ya ƙara yarda da ita, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, ba mu muka umarce shi ba, in ji manzon Allah. Man amila amalan, Duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, wanda ba mu muka umarce shi ba, fa huwa raddun, wannan aiki abun watsi da shi ne, abun juyarwa ne, Allah ba zai karɓa ba, zai ma danke shi da cewa ya aikata wani abu ba da umarnin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Za ka sha mamaki, abin da yake tada hankali ya baka mamaki, za ka ga waɗanda ake rigima da su a wato ainihin fagen ƙirƙire-ƙirƙire da bid'o'i a wannan yanki namu, za ka ga sufaye ne, za ka ga kuma suna danganta kansu da Imamun Nawawi. Imamun Nawawi ɗin nan za ka tarar yana da littafi sunansa Arba'una Hadith, wanda yara tun suna makarantun dare ake karantar da su. Za ka ga kafin kai nisa a littafin, hadisi na 5, wannan hadisin ne da yake fito na fito da bid'a. Kuma an karanta hadisin, kuma ana karantawa, sai ka rasa wai ba a gane hadisin ba ne ko tsabar son zuciya ne. Dama kuma ɗaya daga cikin malamai ya ce shi ita matsalar son zuciya babu abin da za ta shiga cikinsa face sai ta lalata shi. Idan ta shiga cikin ilimi, sai kaga ta mai da shi jahilci. Idan ta shiga cikin hankali, sai kaga ta mai da shi hauka. Idan ta shiga cikin wadata, sai da ta mai da ita talauci. Idan ta shiga cikin hikima, sai kaga ta mai da ita balidanci da daƙiƙanci. Sharrin son zuciya kenan, ba abin da son zuciya zai shiga face sai ya lalata shi. Ya ku bayin Allah, Annabi ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna fa huwa rad, in ji manzon Allah. Nace in ji manzon Allah. Uthman bin Hadir al-Azdi ya shiga wajen Abdullahi bin Abbas wata rana, sai ya ce ausini, ya ɗan Abbas, masanin Ƙur'ani, ɗan baffan manzan Allah, sahabin manzan Allah, kai mun wasici. Ku kuka rayu da manzan Allah, ku kuka san manzan Allah, ku kuka fahimci Ƙur'ani, a gaban ku aka saukar da Ƙur'ani da ɗuminsa, yi mun wasici. Sai ya ce da shi alaika bil istiqamati, ina maka wasici da alistiqama. Me alistiqama? Tsayuwa akan addinin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka ce la ilaha illallah kuma thumma staqim, kuma mutum ya tsaye akan la ilaha illallah. Wai me la ilaha illallah? Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Bi ma'ana duk wani abu da yake bauta ne, ba zan wa kowa ba sai Allah. Neman ɗauki, a kama ɗauki in kana cikin musiba da bala'i, bauta ne. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Waye yake wannan? Allah ne shi kaɗai. To Allah kaɗai zan nemi ɗaukinsa cikin abin da Allah ne kaɗai zai iya taimako. Neman tsari, alisti'azatu, wannan neman tsari bauta ne, to tsarin Allah kaɗai zan nema. Alistighasatu, alistighfaru, istighfari, neman kankarar zunubi, Allah kaɗai yake kankarar zunubi kuma ibada ce, to Allah kaɗai zan wa. At-tawakkulu, dogaro, ibada ne, ga Allah kaɗai zan dogara. Duk abin da yake ibada ne, kasan wasu suna zaton wai ita ibada kawai salloli 5 ne da azumi a watan Ramadana da aikin hajji in ka samu dama, ka fitar da zakka in kana da dukiya, kawai su ne ibada. A'a, a'a, al'ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. In aka ce al'ibada, wani suna ne da ya dunkule icuro da abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi. Da abin da Allah yana son wannan abin kuma ya yarda da shi, wannan abin ibada ne, ba wanda ake yi wa sai Allah. To in ka ce la ilaha illallah, abin da kake nufi kenan. Muhammadun Rasulullah, Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, jakadan Allah ne. Kana cewa ne shi ne Allah ya zaɓa a cikin halittu, Ya turo wa wannan al'ummar. Ta wajensa ne za ka san meye Allah yake so, meye Allah ya yarda da shi, saboda ta gurinsa ne kadai ake samun saƙon Allah. Ba wani mutum da ake yi wa wahayi a cikin wannan al'umma sai manzan Allah. Ba wani mutum da ya isa ya gamu da Jibrilu sai manzan Allah. Mafarkin wani da ya saba wa koyarwar manzan Allah ƙarya ne, mafarkin Annabi gaba ɗaya gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne zai gaya ma me Allah yake so, me ya yarda da shi, saboda shi kadai yake da alaka da Allah subhanahu wa ta'ala, yake karɓar saƙo daga Allah ta hanyar Jibrilu, wani lokacin ya karɓa kai tsaye tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah isa ana ganewa. To idan ka ce Muhammadun Rasulullah, kaman kana cewa ne ba zan bauta wa Allah a bisa koyarwar kowa ba sai Muhammadu ɗan Abdullahi, dan shi ne ɗan aikin Allah. Bar ne maka misalin da za ka gane. Kai ne ka zo ka ce da matarka, "Kin ga wannan yaron Ibrahim, duk sanda zan aiko wani saƙo gidan nan, ko a kawo ko a karɓa, shi ne ɗan aikina." Kamar yadda Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu shi ne ɗan aiken Allah. To shi kenan, ana nan ana nan, wata rana kawai sai wasu ɓarayi suka zo gidanka, sai suka yi sallama, sai suka ce, "Ai mai gidan ya ce a bada plasman nan." Kawai kiki sai ta ciro plasma daga bango, sai ta je ta basu. Sai ka dawo, "A kai, ina plasman nan ne?" Sai ta ce, "Ai ka aiko an karɓa." Da Allah, ya za ku yi da ita? Ɗan aikenka ne karɓa? To ya za ta karɓi saƙo daga wajen ba wanda ka ce shi ne ɗan aikenka ba? To haka za ku yi da Allah. Idan ka aikata wani abu da sunan ibada, aka je lahira, ya aka yi kai kaza? Ai wane ne ya ce mi yayi yana da kyau. O to dama wane na aiko ma, wane na ce ma shine ɗan aike na. Allah ya sa abin ya fito fili muna gane. Ya ku bayin Allah, mu kiyaye bid'a. Da ya tambayi Abdullahi dan Abbas, ice kai mun wasici, ice to ina ma wasici da alistiqama. Me alistiqama? Can ba zan bauta kowa ba sai Allah, ba zan kuma bauta wa Allah ba sai bisa koyarwar manzon Allah. Annabi ya ce in ka faɗa ka mastaqim, to wannan ka kuma tabbata akan haka, ba shirka ba bid'a, wannan ita ce alistiqamatu. Abdullahi dan Abbas ya ce da shi, ittabe, ka bi manzan Allah da sabon manzan Allah, wala tabtada, kada ka ringa kirkira a cikin addini, kana kirkiro bid'o'i. Ittabi'il athara al-awwal, ka bi hanyar mutanen farko, su ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wala tabtada, kada ka ringa kirkirar bid'o'i a cikin addinin Allah. Ya ku bayin Allah masu girma, wannan ita ce wasiyar sahabban manzan Allah ga ɗalibansu tabi'ai, kuma ita ce wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'ummar. A cikin hadisin Irbad bin Sariya, ruwayar Imam Abu Dawud, Annabi ya ce, usikum bi taqwallah, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah, was-sam'i, ku ji in an faɗa, wa ta'ati, ku yi ɗa'a wa in abdan habashiyan, ga shugabanninku, ko da wannan shugaba bawa ne baƙi mutumin Habasha, ko da kana ganin wulaƙantacce ne shugaban naka a ganin idanka, ko da kana ganin ka raina Yarabawa, ai shugaban ma Bayarabe ne, to a haka ɗin dole ka ji ka yi masa ɗa'a, ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, fa innahu may ya'ish minkum, yanda lamarin yake, duk wanda ya rayu ya tsawon kwana a cikin ku, ba'di, bayana, fa sayara ikhtilafan kafira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Wane shi dan dariƙa kaza ne, wane shi dan Shi'a ne, wane shi dan Qur'aniyuna ne, wane shi Ahlus Sunna ne, wane shi kaza ne. Za ka ga saɓani da ruɗani da yawa. Wane ya ce kaza addini ne, wane ya ce ƙarya ne, bid'a ce, wane ya ce kaza daidai ne, wane ya ce ƙarya ne, ba daidai ba ne. Fasayar ikhtilafan kafira, da sannu za ka ga saɓani mai yawa, in ji manzon Allah.
Mun ga saɓanin, muna gani ko ba ma gani? Muna gani. Shi kuma Annabi in ya faɗi cuta, to sai ya faɗi magani. To in ka ga saɓani mai yawa, ya za ka yi? Annabi ya ce, "Falaikum bi sunnati." Idan ka ga ana ta saɓani, to a cikin saɓanin da ake, wane ya ce daidai, wane ba daidai ba, to kai dai ka riƙe koyarwar manzon Allah, ka riƙe koyarwar manzon Allah. Shine dai faɗin Allah a Ƙur'ani, "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul." In kuka yi saɓani cikin wani abu, ku koma ku yi watsi da abin da kuke saɓani a kai, ku koma wajen manzon Allah, ku koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce hanya ɗaya da kan musulmi zai haɗu. Ƙarya suke yi musulmin da suka ƙi aikata haka kuma suka ce kansu zai haɗu. Wallahi billahi azim, ƙarya suke yi, kansu ba zai haɗu. Har sai kowa ya yadda in muka yi saɓani, ka ce kaza daidai, na ce ba daidai ba, ka ce kaza addini, na ce ƙarya ne, bid'a ne, ka ce ga yanda za a yi, na ce ƙarya ne, ba haka za a yi ba. Sai in duk mun yadda, kowa zai bar nasa, a koma gurin Allah a cikin Ƙur'ani, a koma gurin manzon Allah a cikin hadisi, a tambayi sahabban manzon Allah, wai wani bayani Annabi ya muku akan aya kaza, wani bayani ya muku akan hadisi kaza? Idan suka yi bayani, mu riƙe nasu, to lokacin ne za mu haɗu wallahi. Amma ina bin malamina, kana bin malaminka, kana bin ƙungiyarku, ina bin ɗariƙarmu, kana bin kaza, ina bin kaza, kuma a ce mu haɗu, ƙarya muke. Taron maƙaryata ne mu da manyan riguna kawai. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu yi addini bisa koyarwar manzon Allah. Idan za mu yi, idan da gaske ne mu muminai ne, ba maƙaryata ba. Abin akwai takaici, kaga mutum yana ƙarya, mutum yana magana, aikinsa yana ƙaryata zancensa ƙiri-ƙiri. Yana cewa gabas, kaga yana yin yamma. Yana cewa a zauna, ka gan shi a tsaye yana falfala gudu. Abin akwai takaici. Kuma ya da'awar yana da hankali, kuma ya da'awar ma wai akan daidai yake. Kamar ya, kamar ya, wai Annabi haka ya bar mu ne? Bai bar mana komai ba, bai mana bayanin yadda za a yi addini ba. Annabi ya ce in kaga wannan ruɗani, to fa alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, wa sunnatil khulafa'il mahdiyina, da sunnar khalifofina masu shiryarwa. Kaga idan kai riko da Qur'anin Allah, kai riko da hadisin manzon Allah, sai ka taho gurin khulafa'ur rashidin, Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali da abokansu sauran sahabbai, su yi maka bayani, su yi ma bayanin Ƙur'ani da hadisi. Shi kansa Ƙur'anin da hadisin, ko mun riƙe Ƙur'anin ko mun riƙe hadisin, in kowa zai fassara yadda ya ga dama ne, za ka wayi gari ka ga fasto a coci, don ni na gani, yana wa'azi cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma yana jan aya a Ƙur'ani. A ƙur'anin kawai ya samo aya wai da take nuna Annabi Isa ruhun minhu, wani rai ne daga Allah, saboda haka ɗan Allah ne. Kaga fassara ta ta'addanci. Amma waye zai ma fassara? Annabi da sahabban manzan Allah. Ko ka riƙe Ƙur'ani, na riƙe Ƙur'ani, idan za ka yi fassarar da ka ga dama ne, fassarar da na ga dama, kai ba zai haɗu ba. Dole mu riƙe Ƙur'ani, mu riƙe koyarwar manzan Allah, mu kuma koma gurin sahabban Annabi. Su fa Allah ya zaɓa, ya ce ku zama abokan Muhammadu. Muhammadun Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili. Allah ya ta bayani, ya bayanin Muhammad, ya bayanin abokansa. Dole Ƙur'ani, hadisi, sahabbai su yi bayani, sahabbai su yi bayani. Kai, bari ka gafa wani abu. Su kansu sahabbai, idan aka samu wani sahabi shi kaɗai ya yi fitar ƙafa, ya yi wata fahimta tasa, Ba irin ta manzo Allah ba cewa ake yi akramakallahu sayyiduna sahabi kaza, ba za mu ɗauka ba. A wajen Imam Abu Huraira, alwala za ka iya wankewa hannun, za ka iya wankewa har rabin ƙwaurinka, amma waye a cikin malamanka ka taɓa gani ya zo koya ma alwala ya ce ka wanke hannu? An ban masa, an ce a'a, fahimtar ka ce, Allah ya saka da alkhairi, amma mu muna gurin na manzan Allah. In dai sahabi za a gaya mar haka, to yaya wanda kuma ba sahabi ba? Shi fa sayyidina Abu Huraira, alwala fa ba kirkiro ta yi ba, ba fa shi ya kirkiro ba, annabi ne ya koyar da alwala. Kuma da ya zo alwalan nan ba fa rage ta yi ba, ƙara ta yi. Allah ya sa an gane. Amma aka ce a ɗaya daga cikin sahabbai annabi ya koya masa zikirin kwanciya bacci, sai ya zo yana muraji'ar zikirin dan ya haddace. Annabi ya koya masa wa bi nabiyyika allazi arsalta, kawai sai annabi ya ji shi yana cewa wa bi rasulika allazi arsalta. Ya canja nabiyika da rasulika. Kalmar annabi bata kai girma da matsayi da falala ta ar-rasulu ba, saboda duk ar-rasulu annabiyu ne, amma ba kowane annabiyu ne yake ar-rasulu. Kaga in ka kalla a idanka ya cire annabi ya sa ar-rasul, ai ƙarin falala ma ya ƙara wa annabi. Amma sai annabi ya ce kai, ba haka na koya ma ba, ce ma ne wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ka koma ka ci gaba da karanta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ka kalla ba, ka kalla, ballantana ka kirkiro wata ibada ka cokan kai ka ɗauki cikinta, kai naƙudarta, ka haife ta, kuma ka raine ta, kuma ka ce dole a bi ta. Ya ku bayan Allah, mu kiyaye Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana cikin rudani, fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin ar-rashidina tamassaku biha, ku yi riko da sunnata. Yace wa addu alaiha, ku danƙe ta, ita sunnatawa, da me? Bin nawajizi, da fiƙoƙinku, ku sa haƙori ku riƙe ta. Saboda mai annabi ya faɗi wannan? Saboda ko kana kan sunna za ka tarar da wasu 'yan ta'adda, wasu su Bello Turji na aƙida, masu kidnapping ɗin aƙidar bayin Allah, zai zo ya wuf ya fauce ma sunnar taka wallahi. Sai annabi ya ce wa addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe ta da haƙorinku katamau, saboda wani zai zo ya fusge ma wallahi. Sau nawa ne kana kan koyarwar manzon Allah, kawai wani zai zo ya yi wani bayani na bid'a na ƙarya, ya buga misalai, ya walan keluwa, ya shiga can ya fita, kawai sai ka ji kana layi, kana nema ka sauka daga kan koyarwar manzon Allah, saboda ba kai mata abin da annabi ya ce wa addu alaiha bin nawajiz ba. In annabi ya bar maganar haka ta iya shiru shikenan, amma sai ya ce wa iyyakum, na muku kashedi, ina jan kunnan, ina gargaɗin ku, ku kiyayi muhdasatil umur, fararrun al'amura a cikin addini wanda ba ni na koyar ba, wani ya zo ya ƙirƙiro ice ku yi. Ice fa inna kulla muhdathatin bid'a, da abin da aka ƙirƙira bayana da sunan addini. Annabi ba maganar agogo da handset yake ba. Allah bai turo annabi ya koya technology ba. Allah bai turo annabi ya koya mana duniyanci ba. Annabi innama anta munzir, an turo shi ne yayi gargaɗi. Wa ma ala rasuli illa al bala, wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Ba abin da yake kan wannan dan aike sai isar da saƙon Allah. Qum fa anzir, tashi ka je ka yi gargaɗi, shine aiken da aka yi mar, ba tashi ka je ka koya musu technology ba. Tsabar hauka ne kana gaya wa mutum cewa haramun ne kirkire-kirkire a addini, wai ce ma ai annabi bai sa agogo ba. Kai mai wani addini ne? Kirista yana riƙe handset, musulmi yana riƙe handset, wani addini ne wannan? Yana nuna ba addini ba ne wannan, rayuwar ku ce da annabi ya ce antum a'lamu bi duniyakum, ku kuka fi sanin rayuwarku, ku je can ku yi harkar rayuwarku, amma harkar addini ita ce annabi yake magana a kai. To annabi da ya ce ina muku kashedi da fararrun al'amura, yana nufin a cikin addini. Shi yasa wancan hadisin na Aisha ya ce fi amrina haza, a cikin wannan lamarin namu.
Annabi ya ce, fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkira bayana da sunan addini bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, duk bid'a kuma bata ce. Bi ma'ana, duk wanda ya kirkiri wani abu da sunan addini ko aka kirkirar mar yake yi da sunan addini bayan manzon Allah, wannan dan bid'a ne, dan bid'a kuma batacce ne. Allah madaukakin sarki yana cewa, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, duk abin da annabi wannan manzo ya zo muku da shi, fakhuzuhu, ku yi riko da shi, in ji wa? In ji Allah. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya yi muku hani ya ce kar ku yi kuma, to fantahu, ku hannu. Kuna ji ya hana mu yin bid'a. Fantahu kuma in ji Allah ya ce ku hannu. Allah ya ce wattaqullaha, ku fa kiyaye Allah fa, ku fa kiyaye Allah. Inna Allah shadidul iqabi, Allah fa mai tsananin azaba ne. Zaka je wuta wallahi, kaga an ɗauki wani, ba ina nufin zaka shiga ba, bi ma'ana in ka binciki harkar azabar Allah, zaka ga Allah zai ɗauki wani kuma a cikin kuma malamai da su za a fara, suna cikin wa'anda za a fara hura wutar jahannama da su malamai. Malam za a ɗau wani malami a fyaɗa shi a cikin wutar jahannama, cikinsa ya fashe, hanjinsa izubo, ya tashi yana jan hanjinsa a ƙasa. Sai 'yan iskan wutar jahannama sai su kewaye shi, ce, a malam wani, shehuwa ne, shekuwa ne, a ustazuwa ne, ba kai ka ce mana mu daina yin kaza ba kan mu shiga wutar jahannama, me kuma ya kawo kana? Ashe dukkan wajja ce shegen gari. Haka annabi ya ba mu labari. Za ka ga wani a wutar jahannama, wani za ka ga azabar da ake mar, farata aka yi mar na wutar jahannama, yana yagar fuskarsa. Wani za ka ga mugunya ce ike bulbularwa ta gabansa ko ta gabanta, wannan mazinaciya ce. Za ka ga wani ya ce ruwa, Allah ya ce ku ba shi ruwa, sai a ba shi ruwa ka ghalil hamim. In aka ba shi, in ya kai ruwan nan fuskarsa, sai fuskar ta narke saboda zafin ruwan, ta zuba, kuma sai ya sha ruwa. In ya sha kuma ruwan ya narka, hanjin cikinsa a ƙara dawo da shi yadda yake, a ci gaba da yi masa azaba. Za ka tarar da wasu an rataye su, ƙafafuwansu suna sama, kansu yana ƙasa, ana musu azaba. Za ka tarar da wani an ba shi makami ne wanda ya kashe kansa kenan, wuƙa ce ya kashe kansa da ita, za a ba shi ta bugawa cikinsa, kuma sai ya buga wallahi. Za ka tarar da wani mala'iku suna jibgarsa. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah fa, ku kiyaye Allah. Allah fa shadidul iqabi ne, mai tsananin azaba ne, ya kware, ya kware a azaba. Mu kiyaye kanmu ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah masu girma. Ku sani cewa daga cikin fararrun al'amura da aka ƙirƙira da sunan addini wanda manzan Allah ya yi hani daga gare su a cikin wannan addini, akwai alihtifalu bi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bikin haihuwar manzan Allah, birthday da ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bid'a ce. Annabi ya shekara 23 yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, bai taɓa kiran tara sahabbai an yi ba. Annabi yana tare da sahabbansa ya ce nan da shekara 100 gaba ɗayanmu mun ƙare, duk wanda yake nan babu shi. Bi ma'ana, alal aƙalla bayan annabi da shekara 100 sahabbai sun ƙare, amma gaba ɗayansu babu wanda ya taɓa yi. Tabi'ai suka zo suka ƙare, babu wanda ya taɓa yi, ba su san shi ba. Har sai kamar yadda za mu zo wani lokaci mu karanta tarihin yaushe aka fara, Har sai lokacin da 'yan bida'a alfatimiyuna, 'yan Shi'a alfatimiyun suka fara yi wa Annabi bikin haihuwa, kuma mu kuma muka ara muka yafa. Har ma ka ji wani kayi magana sai ce, a aka yi wa Annabi Isa? A au, duk abin da aka yi wa Annabi Isa, mu kuma sai mu yi wa Annabi Muhammadu. To an bauta wa Annabi Isa, sai mu bauta wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan bid'a ne, ya ku bayin Allah masu girma. Wato ainihin kuma shi ɗin wata ƙofa ce ta ɓarna da aka buɗe ta, kuma kullum ɓarnar tana ƙaruwa. Shi yasa wallahi yanda ake maulidi yanzu, waɗanda suka yi maulidi shekara 50 da za su tashi su dawo a da su duniya su ga yanda ake, za su ce a'a, mu ba mu san wannan ba. Za su yi inkari, saboda ƙofar barna ce, bid'a ce, harbatta mati, kowa zai yanda ya ga dama. Baka isa ka ce wa mutum a'a ba haka ba. In ka ce ma ba haka ba, kai nakan waye ya ce kai? Shi yasa zaka ga ƙofa ce ta barna, ƙofa ce ta bala'i da dukkan fasadi. Za ka ga wato ainihin ana aikata ababe na saɓan Allah, bayan cewa shi kansa maulidin saɓan Allah ne. Za ka tarar kuma ana wasu ayyuka na saɓan Allah na daban, kamar tabarruji, mata su yi kwalliya su fito ana ganin kwalliyarsu, kaga sun sa T-shirt da jeans a kirjinsu a ɗame, jikinsu ana ganin duwawunta da nonuwanta, tana rawa a titi. Wasufur, da bayyana tsiraici, warraƙsu, da rawa, kaga ana tiƙar rawa, har ma wata waƙa ake wai ga rawa kuma ga lada, ga rawa kuma ga lada, wai ga rawa kuma wai ga lada. Wai kana saba wa Allah kuma kana cewa wai zai baka lada. Kaga ana tiƙar rawa maza da mata, kaga cakuɗeɗeniya maza da mata, kaga ana waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da sunan neman kusanci zuwa ga Allah, da sunan ibada. Allah ya ji ƙan Ƙala Rawi, duk da cewa ya tsananta, ice duk wanda ya buga ganga ɓirim-ɓirim ya kira Allah ya zama arni. A ni ban ce ya zama arni ba, amma dai ya yi fasikanci, ya saba wa Allah. Ana kiɗa ana rawa wai da sunan bautar Allah. Kai, za ka tarar a irin wannan gurare ana shirgawa manzan Allah ƙarya. Annabi kuwa ya ce duk wanda ya yi min ƙarya ya tanadi masaukinsa a wutar jahannam, sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga irin waɗannan bukukuwa ana ƙetare iyaka cikin sha'anin manzan Allah, ana ɗaukan matsayin Allah kacokan ana ba manzan Allah, ana mulmule shi a cikin Allah, a cure shi guri guda shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan kuma Annabi ya ce kar ku ƙetare iyaka cikin yabona irin yanda a Kiristoci suka ƙetare iyaka cikin Annabi Isa, suka kai shi matsayin Allah. Za ku tarar a irin waɗannan gurare ana fifita, ka kalli hauka, sai a ɗauki Allah a kai, a ɗauki Annabi a kai shi matsayin Allah, sai kuma a ɗauko wani manzan Allah, shi kuma sai a fifita shi akan manzan Allah. Da a irin wannan gurare, idan baka fuskanci ɓarna da ake a wannan guri ba, shin ba a wajen ba ne, ba a gurin maulidi ba ne aka yi wa Annabi zagin da ba a taɓa yawar ba a duniya? Aka ce kowa ne zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo nan gurin akan shehuwa ne, sai mun taka wuyansa. Ka tambayi Bahaushe. Bahaushe, yaro da kafi ƙarfinsa, kana ɗan shekara 30 yana ɗan shekara 10, zai iya cuccusa ma zagi ya zazzage ka, amma ƙarya yake ce zai taka wuyanka. In ka ji mutum ya ce zai taka wuyanka, ya fi ƙarfinka, ya raina ka, ba yanda za ka yi da shi. To haka aka ce za a taka wuyan manzon Allah a irin waɗannan gurare, a wannan biki-biki da ake yi. Ya ku bayin Allah masu girma, ƙarerai da ake a gurin suna da yawa. Na zo mana da misali na ƙarya da ake yi a irin waɗannan gurare. Wannan littafi ka gan shi dai ko ka gan shi? Wannan littafi Alfaidatul Ahmadi, sunan littafin Alfaidatul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi lil Qutbir Rabbani wal Ghawth Samadani الشيخ الحاج إبراهيم ابن الحاج ɗan Alhaji, shafi na 15, ka kalla. Ƙarya wa sahabban manzan Allah, Aka ce wai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, kuma wallahi ƙarya ne. Wai Abdullahi ɗan Abbas ya ce annahu kana fi dalalati hamli Aminata, wai daga cikin hanyoyin da aka gane Nana Aminata ta ɗauki cikin bi Rasulillah, na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, anna kulla dabbatin, wai duk wata dabba da jakai da dawaki da raƙuma da karnuka da kaji, duk dabbobi li Quraish, na Quraishawa, na sai da suka yi magana a wannan dare. A daren da aka ɗau cikin Annabi gaba ɗaya, kawai sai aka ji dabbobi suna ta bayani tilkan laila, a wannan dare. Wa qalat, ga abin da dabbobin suka ringa cewa: humila bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rabbil Ka'aba, an samu cikin Muhammadu, ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, wa huwa imamu duniya, kuma shi ɗin shine jagoran duniya, wa siraju ahliha, kuma shine fitilar mutanen duniya. Walam yabqa sarirun limalikin min muluki duniya illa asbaha mankusa. Babu wani gadon mulki na wani sarki na sarakunan duniya face ya wayi gari karyayye. Wai duk dabbobin ne suke ta wannan bayani. Wa farratu hushul mashriqi, kawai sai dabbobi namun daji na almashriq, na mahudar rana, suka rintuma suna ta gudu, suna ta gudu, ilal magribi, zuwa ga mafaɗar rana. Me suka je yi? Bil busharati, suna ta bishara, suna ta bayani, suna cewa wa kazalika, wa kazalika ahlul bihari, haka 'yan ruwa ma suka yi ta bayani. Wa yubshiru ba'dhum ba'dha, sashin su yana wa sashi bishara, madalla an samu cikin manzon Allah, madalla. Wa yubshiru ba'dhum ba'dha kenan. Wa lahu fi kulli shahrin min shuhuri hamlihi nida'an fil ardi wa kaza kaza. Ƙarya wannan, billahi azim. Ina karanta littafin nan sai yanzu kamar ina karanta Maliku Saifi ibn Ziyazan, kamar ina sauraron kundin tsatsiba, kamar ina sauraron littafin nan matsatsiba. Tsabar tatsuniyoyi da wasanni da ƙarya da ɗaukan manzon Allah ana kai shi matsayin Allah. Kai, a wannan littafin ba aka tabbatar da kaga shedan daga hasken Annabi aka halicce shi, shi ma shedan daga Annabi yake. Shedan daga Annabi yake. Wutar jahannama ma daga Annabi aka gutsire ta aka yi. Kuma ya da hakan wai duk wai girmama Annabi ne, hakan wai duk girmama Annabi. Ya ku bayin Allah masu girma, ku ji tsoron Allah. Ya ku ‘yan bida'a, ku ji tsoron Allah, ku bar bida'a. Wannan ita ce wasiyar mu zuwa gare ku, ya ku ‘yan bida'a da son zuciya. Idan kuka ƙi wannan nasiha, to tabbas zan haƙurƙurtar da zuciyata, za mu haƙurƙurtar da zukatanmu da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah maɗaukakin sarki ike gaya wa manzan Allah, ice fa illam yastajibu laka, idan suka ƙi amsa kiran da kai musu da gaskiyar da ka gaya musu, fa'alam, ka sani ya Muhammadu, annama yattabi'una ahwa'ahum, sani dai kaɗai suna bin soye-soyen zuciyarsu ne, amma ka yi bayani dalla-dalla. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu, to waye ya fi ɓata fiye da wanda yake bin son zuciyarsa, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da riko da shiriyar Allah ba? Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar waɗanda suke azzalumai ne. Allah ya shiryar da isa mu cikin masu da'a ga manzon Allah. Allah ka tashe mu cikin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa abin da ya ishi Annabi ya ishe mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.